Alhamdulillah, kamar ce shugaban wannan cibiya ta Ahlul Sahaba kar ta shirya wannan ɗawainiya ta walima, ɗan masanin Sokoto, Profesa Muhammad Nasir Ibrahim, shi da mai ban wajen magana da gabatar da jawabi ko kuma jawabin godiya da shi Malam Jamilu Ibrahim da zai gabatar.
الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Ni a fahimta ta, ranar farin ciki ba ranar jawabi ba ce. Idan murna ta cika mutum baya magana. Don haka ni ba zan ce komai ba, sai dai in ce jama'a mun gode. Kuma Jami'ar Usman Ɗan Fodiyo mun gode. Mai girma Vice Chancellor, wakilinsa Vice Chancellor da kansa kira ne, yace wallahi malam, ba zan samu damar zuwa ba saboda akwai meeting na musamman a Abuja da dole ne in halarta, amma zan tura maka wakili wanda ya cancanta. Don haka ɗan kaɗai muna godiya. Idan akwai wani sako ko wani jawabi, kai ne za ka gabatar. Madadin cibiyar Ahlul Sahaba zai godiya ta musamman ga ɗan uwa waɗanda suka yi tsaye kan shirya wannan walima da tabbatar da ita. Godiya ta musamman ga dukkan magabata na da yadduna da ƴan uwana da abokaina da almajiraina har da ƴan rana wanda suka samu halarta. Allah ya saka da kowa da alkhairi. Wannan matsayi da Allah ya kai ɗan uwanmu, Allah ya riƙa masa, Allah kuma ya ƙara masa ɗaukaka, Allah ya sa ya zama ƙarin ƙwarin gwiwa gare shi wajen ci gaba da hidimar al'umma da taimakon addini. Girma ba su sansala da kai na zan kawo maka abin magana.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على رسول الله. السلام عليكم ورحمة الله. Ina gaisuwa ga Sheikh Dr. Aminu Ibrahim Daurawa, wanda saboda shi ne aka yi ta ake wannan walima yau, sannan da manya-manyan malamai da ke wurin nan, da kuma manya-manyan malamai na, wato former vice chancellors na Usman Danfodiyo University Sokoto, a madadin vice chancellor Professor Bashiru Garba, wanda ya so ya zo wurin nan yau, amma da Professor Mansur ya faɗa, an gayyace shi zuwa Abuja, ya samu gayyata daga Honorable Minister for Education, kuma gobe ne dole have to leave ya je Abuja a yau. Shi yasa ya ce a bada haƙurin rashin samun halartar wannan walima. A cikin saƙon da ya ce a bayar, ya ce yana fata za a yi wannan walima lafiya, sannan kuma wannan karrama yadda Jami'ar Usman Ɗan Fodiyo Sokoto ta yi ma shi Sheikh ba wani abu ne ba sai dai sanin muhimmancin malaman addinin Musulunci, domin a ƙara musu ƙwarin gwiwa kan irin jajircewa da suke yi wurin a kyautata tarbiyya da shirya al'umma gaba ɗaya. Sheikh, muna godiya, kuma jami'a tana fata cewa wannan karrama da aka yi ma za ta sa ka ƙara jajircewa kan abin da kake yi, saboda ita jami'a ta. Kuma ɗalibanmu da yawa, duk wanda ya zo wannan taro a jiya ya ga irin karɓar da ta samu da aka ta shigo da aka kira. So abu ne mai muhimmanci ga jami'a cewa ta karrama malaman Musulunci saboda ayyukan da suke yi ma al'umma. Muna fatan za ka ci gaba da wannan a sadaukar da kai da kake yi, kuma Allah ya ƙara taimaka maka kuma shi ƙara ɗaukaka. Kuma muna fatan cewa irin wannan zai ƙara ma sauran malamai ma ƙwarin gwiwa kan abin da suke yi. Daga baya muna fatan dukkan baƙin da suka zo nan za su koma gidajensu lafiya, kuma muna fatan Allah ya maida Sheikh a garin Kano lafiya. Wassalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Mai girma wakilin Vice Chancellor kenan na wannan jami'a ta karrama babban malamin mu. Daidai lokacin da mai girma VC ke gabatar jawabi, mai girma kwamishinan lamarin addini na jihar Sokoto, Dr. Jabir Sani Mai Hula, ya halarci wannan walima bisa ga karramawa domin
Kusan in ce mai girma ne. Na tura mallam sako kuma na san ɗawainiya ta ofis, ban kira shi cewa ya yi sako ne bisa sai yanzu da aka fara wannan taro an kira shi, shi ma ga Facebook ya gani kuma taso ba abin da yake yi domin halarta wannan walima. Mai girma kwamishina, muna godiya da wannan karamci na ganin wannan sako kai tsaye yanzu ban kira kuma ka sauƙi abin da ake yi ka zo wannan taro a saka da kai tsaye. Insha Allah za mu ji jawabin godiya daga shi Dr. Aminu Ibrahim Daurawa akan wannan ɗawainiya tun daga ita babbar jami'a ta Usman Dan Fodiyo da kuma wannan cibiya ta Ahlul Sahaba ta shirya wannan hidima. Sheikh, bismillah.
Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa alihi wa sahbihi wa man wala. Godiya da yabo sun tabbata ga Allah madaukakin sarki, muna gode masa, muna neman taimakonsa da agajinsa da kariyarsa subhanahu wa ta'ala. Salati da aminci da ɗaukaka su tabbata bisa shugabanmu Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama da iyalansa da sahabbansa baki ɗaya. A wannan rana ta 15 ga watan Rabi'ul Awwal, hijira 1447, 7 ga watan tara 2025, muna gode wa Allah subhanahu wa ta'ala wanda ya ƙaddara zuwa mu wannan gari na cibiyar addinin Musulunci, cibiyar daular Usmaniya, garin Sokoto, domin halarta wannan karamci da Jami'ar Usmanu Dan Fodiyo ta Sokoto ta yi mana almajirai ɗaliban ilimi. Godiya ta tabbata ga Allah, sannan muna godiya ga shugaban wannan jami'a, Profesa Kabir Garba, da masu taimaka Bashir abubuwa Bashir Garba, bisa wannan karamci da ya yi mana da shi da shugabannin gudanar da wannan makaranta da malamai da ɗalibai. Allah ya saka musu da alheri, Allah ya ƙara bunƙasa wannan makaranta, Allah ya sa mata albarka, a ci gaba da yaɗa ilimi da tarbiyya da kyawawan halaye a wannan ƙasa tamu. A nan godiya zuwa ga gwamnan jihar Sokoto, His Excellency Ahmad Aliyu Sokoto, da kuma sanata da shi mai alfarma Sarkin Musulmi da sauran sarakuna da suka zo wannan guri, da manyan malamai da attajirai da 'yan kasuwa da ɗalibai da baƙi da muka taho da su daga wurare daban-daban kamar Kaduna, Zaria, Kano, Abuja, da kuma mai masaukin baƙinmu shi Profesa Mansur Ibrahim, ɗan masanin daular Usmaniya, da kuma ɗan uwa kwamishina Sheikh Dr. Jabir Mai Hula, da shugabannin hukumar Hisba, da kuma manyan baƙi da suka zo wajen wannan walima kamar Provost na College of Health Science, Professor Munkaila, former Vice VC, da Professor Riskuwa, former VC inconclusive, da sarkin malamai Professor Lawal Bilbis, shugabannin Izala, DG na Hisba Sheikh Bello Koyi, Sheikh Idris GRA, Dr. Sani Jos, Professor Aliyu Bunza, Professor Abubakar Yalwa, Director CIS, Professor Sarkin Noma, Professor Ibrahim Magawata, DC DBC, Alhaji Yusuf Koko, da manyan malamai kamar Abu Huraira, Malam Idris Garba, Malam Yusuf Hausare, Malam Usman Baniyo, shugaban wannan zama, dan masanin daular Usmaniya, Mallam Sirajo, Alhaji Ibrahim Acida, Alhaji Sirajo, Abu Kure, Dr. Yahuza, Dr. Bashir Marafa, da duk jama'a. Gaskiya kun cika zuciyarmu ne da farin ciki. A madadina na ɗan uwanku, almajirinku, ƙaninku, ɗanku, masoyinku, ina mika godiya ta duk Allah ya saka muku da alheri. Wannan abu ba ne kuka wa ba, kun wa ɗaliban ilimi ne.
An yi wa almajirai ne, an ƙara darajar ƙimar abin da muke yi da kuma nuna wa duniya cewa karantarwa da ake yi da addinin Musulunci da kira zuwa ga zaman lafiya da taimaka harka aure da zamantakewa ta al'umma yana tasiri, har wannan jami'a ta ba da wannan dama na wannan karamci. Muna godiya sosai. Abu na ƙarshe daga cikin abin da jami'ar nan ta rubuta shine taimakawa wajen samo ma ɗalibai wato a scholarship. Wannan ya faru ne lokacin da na je wata makaranta ta tafizul Qur'an, sai na ga 'yan mata guda 40 sun haddace Alƙur'ani. Aka yi musu interview, aka tabbatar da gangariyar hadda. Sai na tambayi shugaban makarantar, yanzu waɗannan 'yan mata guda 40 da suka haddace Ƙur'ani, wani shiri aka ba rayuwarsu? Domin ƙwaƙwalwar da ta karɓi Ƙur'ani izu 60, aya 6,036, ina ga babu wani course da za a ce ta je ta yi ta kasa. Ya ce, "Wallahi malam, ba wani tsari. Daga nan in muka ba certificate mun sallame su, wacce za ta yi aure ta yi, wacce za ta ci gaba da talla ta yi, wacce za ta je gida ta zauna ta yi, wanda babanta yake da hali ya ɗau nauyin ta." Nace, ni ko gaskiya ina da tunani, ‘yan matan nan da suke hadda Qur'ani ya kamata mu nema musu mafita. Saboda haka sai na zo muka zauna da su shugabannin Zamzam Educational Initiative, na ce ni ina ga mai tsari, tunda Allah ya sa mun magana wasu suna ji. Sai muka shirya interview, na gaya musu ga sunan su Dr. Muhammad, su Usama suna ciki. Muka ba da sanarwa cewa duk yarinyar da ta haddace Qur'ani izu 60 kuma ta gama secondary school, ta samu akalla credit 5, sannan ta yi JAMB 21, 22, 23, sannan tana da sha'awar ta ci gaba da karatu a harkar lafiya, ta zo makarantar mu, za a yi mata interview. Muka samar da tebura guda huɗu. Tebur na farko waɗanda za su tantance takaddun da kika zo da su akwai su. Tebur na biyu alaramomi ne gangaraye waɗanda za su tabbatar da haddar da kika ce kina da ita gaskiya ne. Tebur na uku masana 'yan boko ne zunzurutu daga Jami'an Bayero wanda za su tabbatar da abin da kika ce kin karanta wanda zai taimaka miki karatun kina da shi. Tebur na huɗu kuma ya karɓi takardun ya buɗe miki fayil. Mun yi tunanin yaran da za su zo ba za su wuce 10 ko 20 ba, sai ga yara 300 da kusan 80 da wani abu suka cika mana guri, cewa kowace ta ce ta haddace Ƙur'ani. Aka fara interview, aka tantance, muka samu lokacin Usama sun kai nawa waɗanda haddasu mai ƙwari kuma takardunsu sun cika? 113. Saboda haka sai na tunani, to suwa za mu tuntuɓa? Tunda harkar lafiya, mun gaya musu harkar lafiya, nursing, wane ne wa medicine ba ne, duka dai ɓangarorin harkar lafiya. To sai na kira wani mutum injiniya da muke mu'amala da shi a Abuja, Injiniya Nasiru. Na ce masa, muna so da Allah ka ɗaukan mana yara guda 10 za su yi nursing a maka wata jami'a mai suna kaza. Sai ya ce, "Malam, an amince." Na ce, to da sharaɗi, sai dai ka biya kuɗin gaba ɗaya, kada mu zo in dinga neman ka a waya in rasa, sai dai ka biya gaba ɗaya. Ya ce ya yadda. Muka kira VC na wannan jami'a, turo rijistara, ya zo da takardu da komai, ga abin da za a biya har ƙarshe ba za a ƙara neman mu da ko kwabo ba har ta gama karatu. Muka tura masa, sai ya biya na guda 10. Sai ne ta bin ɗaya, biyu, uku, wanda na shina, har da yara suka kai 15 waɗanda an ba da full kuɗinsu za su yi karatu a jami'a har su gama harkar lafiya, kuma duk mahaddatan Alkur'ani. To da na zo na ina godiya ga waɗannan, sai sauran jama'a suka ji, sai kowa ya ce min, "Malam, ni ma zan ɗau ɗaya, ni ma zan ɗau biyu, ni ma zan ɗau uku." Yanzu dai muna da guda nawa, Usama, yanzu waɗanda suke jami'a? 34, waɗanda an biya musu komai da komai, ‘ya'yan talakawa, har su gama karatu, kuma a fannoni daban-daban na harkar lafiya a jami'o'i daban-daban. Sai wani kuma daga ciki ya ce dan Allah kan faɗi sunansa, sai kira ne ya ce, yaran nan namu guda 34 da suke jami'a, malam, kowace ta je banki kaza ta buɗe account, zan dinga ba su 100,000 ɗari duk wata har su gama karatu. Sannan yanzu zan saka musu na wata goma goma. Kowace yarinya sai da ta ji alert na 1 million na wata 10.
Yace duk wata 10 zan dinga saka musu miliyan ɗaya ɗaya domin su ci gaba da karɓar 100,000 duk wata, su ji daɗin tafi da karatunsu. To daga jin haka sai na kira iyayensu na ce, to ku zo a zauna, kada uba ya ce zai ranta, ba rance. Allah, wani uban sai ya ranta ya ƙara aure. To muka yi ƙara aure. Da haka muka zo muka yi muka yarjejeniya da su, aka yi undertaking cewa waɗannan kuɗi da aka saka musu miliyan ɗaya na wata goma goma ne, su kuma yaran za su yi amfani da 100,000 duk wata. Sai na ce, to duk da haka ai ba ku da damuwa tunda muna ba ku kayan abinci. 50,000 50 nake so ku dinga kashewa duk wata, in ba wata buƙata ta taso ta musamman ba, ku dinga aje 50,000. Mun lissafa in kun gama karatu kowace za ta fita da miliyan 5 zuwa 6 a cikin akawun ɗinta. Wannan zai taimaka mata wajen harkokin rayuwa. Sannan sai muka kira iyayen, muka sake yin agreement da yarjejeniya da su cewa duka yarinyar da muka ɗauki nauyinta ta wani karatu harkar lafiya, sai fa za ta ba da gudunmawa ga jama'a. Ko aure aka yi, sai an zo da mijin mun zauna da shi akan cewa ba zai hana ta aiki ba a field ɗin nan na lafiya, ko ta yi a community, ko ta yi a asibitin gwamnati, ko ta yi a private, ko ma dai me. Lalle wannan ilimin da muka ba, ba za a kulle shi a ɗaki a hana shi amfanuwa ba. Muka yarjejeniya da su, suka sa hannu. Kuɗi kuma uba ba zai ranta ba. Sannan kuma bankin su ma sun sa alert ɗinmu, duk kuɗin da ya fita daga cikin bankunan nasu muna ji. Sannan in muka ji abin da ya wuce ya fita, za mu iya rufe bankin nata, sai ba za ta iya ɗaukan kuɗi a ciki ba. Duk muka yi wani yarjejeniya. Alhamdulillah, yanzu Usama yake gaya mun an turo jarabawansu, waɗannan yara hafizal Alqur'ani mafi yawansu sun sami, nawa suke samu, Usama? Eh, har da mai 4.92 a cikinsu. Eh, so wannan ya nuna ashe Alƙur'anin nan ya musu gata. Kuma abin mamaki, yaran ko a hanya yanzu na san su, mafiya ban san su ba. Sai mun haɗu da mutum a hanya sai ce, malam, ne ma ƴata ai tana cikin waɗanda ta samu wannan scholarship ɗin, tana jami'a kaza tana karatu. Kuma wani ya kira ni shi ma ya ce min, malam, a faɗaɗa wannan, ya ba da sunayen jami'o'i na gwamnati guda biyar, ya ce kuma ka faɗaɗa zuwa ga jihohi guda biyar, da Sokoto, da Zamfara, da Katsina, da Maiduguri, da Yobe, da Niger, da wace jiha ce ɗayan, da Adamawa, da Kebbi. Ya ce waɗannan su ma ka je ka samo yara 50 50 mata waɗanda suka haddace Ƙur'ani, waɗanda iyayen suka yadda za su yi harkar lafiya, zan ɗauki nauyi gaba ɗaya a yi. Amma kakka ɗaga ƙafa akan hadda Ƙur'anin nan da kasa, kakka ɗaga ƙafa, duk wacce bata haddace ba a ƙyale ta. Yace saboda wannan yankin nasa akwai wahala na talauci na da kuma rashin zaman lafiya. To wannan shine abu da muka yi na ƙarshe wanda ina ga shi ma an sa shi a ciki, wanda wannan muna godewa Allah subhanahu wata'ala da ya karɓi wannan aiki, muna fata Allah ya sa albarka. Saboda haka BC, wakilin BC, a gaya masa muna godiya a madadinmu na almajirai baki ɗaya da wannan karamci da aka yi mana. Muna godiya ɗan masanin daular Usmaniya mai masaukinmu, yayanmu, na ban maka yayanmu. Muna godiya gare ku iyayenmu malamai, Allah saka muku da alheri. Ba zan ce komai ba sai dai in taimako addu'a. Wallahi an mana karamci, kun nuna mana ku jinin Shehu Usman Dan Fodiyo ne, kuma mutanen Sokoto da aka san su da karamci da girma da mutunta bako da girmama almajirai da girmama addini da girmama musulunci. Allah ya mana albarka baki ɗaya, Allah ya saka muku da alheri, Allah ya bar zumunci. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.
Alhamdulillah, Sheikh Dr. Aminu Ibrahim Daurawa.
Amin, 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 amin. Masha Allah, masha Allah. Alhamdulillah. Amin, amin, amin. Kakka ji tsoron naira.
Salati ga Annabi sallallahu alaihi wa sallam. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita wa rahimta wa barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Ya Allah, ya Allah ya sa Allah ya
Aminu Ibrahim Daurawa, Allah ka sa mata albarka, da sauran duk doktorin da aka ba jama'a musulmi, gabaninmu na wannan jami'a wanda a zaune nan da wanda ke gida, Allah ya musu albarka, malamanmu da limamanmu, shugaban ƙungiyoyinmu na addini, Da ke nan da wanda ba su nan da malamanmu, Allah ya musu albarka, sha wannan ƙasa ta mu albarka, ya ɗauke mana fitinu da musibbu da abubuwa da aka jarabe mu gaba ɗaya. Allah mai alfarma sarkin musulmi da sarakunan da ke jagoranta, Allah ka taimake su, ka sa su ga abin da zai zama alheri ga wannan ƙasa. Da girma gwamnan jihar Sokoto, Allah ka taimake ya sa shi ga abin da zai zama maslaha ga wannan jiha. Shugaban ƙasa da gwamnatin su gaba ɗaya, duk abin da ya zama maslaha da alheri ga wannan ƙasa, Allah ya sa su gare shi. 'Yan kasuwa, malamai na zaure, na alluna, na islamiyya, na jami'o'i, sakandare, mahaddata Qur'ani, 'yan kasuwa, jami'an tsaro, 'yan jarida, da Allah ya taimake su. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun, salamun alal mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin. Amin, Allah taimake.
Alhamdulillah, ya zama sarkin malaman Sokoto. Wannan kuma
Su zo nan tare, muna godiya, Allah mai kowa gidansa lafiya.
Ka ɗauki ni hoto duk ba da ni ba?
In na tsaya ba su zuwa.